Ma haura katanga.
Ai ga takalmin sa nan.
Kwarai ma kuwa. Hada hularsa.
To wai ma waye wannan? Zainab, kin ga fuskar sa?
Duk kuma matsa baya. Wannan ya ishe mu hujja.
Kwarai.
Kwarai haka ne.
Ba shakka.
Aminu, ai ya kamata mu koma station tare da shi sergeant. A je a ɗau bayani ko?
Za a yi kenan. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka.
Sannu da zuwa.
Sannu ki. Sallah ake ta faman yi. Allah ya karɓa.
A kun dawo kenan.
Mun dawo wallahi.
'Yan sanda sun iya gano wani abu?
Eh, akwai abin da suka iya gano, amma bai isa ya tabbatar da shi din ne ko ba shi ba ne ba.
Kamar me kenan?
Saboda lokacin da muka je gidan tare da 'yan sanda, ba mu samu Alhaji ba, mun samu Hajiya. So da suka tambaye ta, abin da ta faɗa min lokacin da na zo da safe shi ta ƙara maimaita min. To tana ciki musu bayani sai ga shi Alhajin ya dawo. Da ya tambaye me ke faruwa, ana batun yi masa bayani sai ga yarinya ta fito daga cikin gida. Ta ce ta ga ta je ɗauka abinci a kicin, ta ga mutum a kicin. To shine muka nemi mu je kicin ɗin mu ga mu tabbatar da abin da take faɗi. Ko da muka je muka cimma shi wannan mutumin ya haura katanga, amma an samu takalminsa da hulansa a gidan.
Takalmin da hulan ko ka iya gano kuna abokinka ne?
Eh, a'a. Binciken 'yan sandan shi zai tabbatar da nasa ne ko ba nasa ne. Amma abin da ke so da ke kawai mu ci gaba da addu'a mu ga a zuwa gobe Allah ya bayyana ko Allah zai bayyana mana shi zuwa gobe. Abin da ke so a yi, amma ki ƙara kwantar da hankalinki. Yanzu abin da ke so ni zan koma saboda mu ci gaba da bincike akan wannan abu, kuma duk yadda aka yi zan dawo in ƙara miki. Na zan tashi da su.
Waye ne?
Abubakar ne.
Abubakar. Da daddaren nan? Mai gida, daga ina haka? Ya na gan ka dawo ba hula ba takalmi.
Barke da Amina. Ai Allah ne ya taimake ni.
To.
Ba na fita na ce miki za mu je, zan je majalisa daga nan mu wuce kasuwa ba?
Eh.
Fita na ke da wuya.
Na faɗa hannun miyagun mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi yanzu ma Allah ne ya taimake mu. Ni da wasu mutane muka samu muka kuɓuta.
Ai dama na yi tunanin haka. Shi ya sa ma ni da Aminu muka kai rahoto a gidan ɗan sanda ɗazun ɗazun nan muka dawo.
'Yan sanda kuma? Amina. Haba, ke kin san zan dawo, menene na zuwa wurin 'yan sanda?
Mai gida, na damu ne mana, ban ganka a gida ba, shi yasa tun da safe ina ta kiran numbanka, ina kiran layinka, ana ta yankewa.
Shikenan, naji. Mu shiga daga ciki zan ƙarasa miki bayani. Abokina, ka ji abin da ke faruwa.
Dama abin da ke faruwa kenan.
Ƙwarai.
Amma na yi mamakin da ka ce min abin da ya faru kenan, saboda bayan da muka rabu da kai a majalisa ka ce min kasuwa za ka tafi. Kana ji? Dama abin da ya sa na ce mu fito waje mu yi magana.
Okay.
Saboda ba na so mai ɗakin ka ta ji abin da muke faɗa.
Okay, me kenan?
Amma ban yi tunanin cewar Abubakar akwai wani abin da za ka iya ɓoye min.
Kamar ya kenan? Ban fahimce ka ba.
Ko kana da masaniyar cewar jiya bayan mun rabu da kai majalisa ka ce min za ka tafi kasuwa. Na da idona na ganka shiga ga gidan Alhaji Umar. Shi ya sa ma da ma aka yi rubutu wurin 'yan sanda na ce mu je gidan Alhaji Umar neman ka. Kuma da muka je, wanda aka gani ya haura katanga ya zubar da takalmansa da hulansa, na san naka ne, amma kuma
Subhanallah. Yanzu kana nufin takalmina da hulana suna hannun 'yan sanda?
Suna wurin suna mana.
Aminu, yanzu menene abin yi?
To, mafita guda nake gani. Dama mun muka kai rahoto wurin 'yan sanda mu je gida. Yanzu ni abin da nake ganin abin yi kawai mu je wurin 'yan sandan nan mu ce rahoton da muka kai mun janye ƙaran da muka kawo na baka.
Dan Allah, abokina, ka je duk abin da ya kamata ka yi. Ka tafi yanzu dan Allah.
Yanzu abin da ke nan, bari in je gida in canza kaya saboda zirga-zirgar da muka yi ta yi jiya na yawon neman ka kuma da fitin maganan ka, ko wanka bai ba. Kayana ma kana gani ai duk sun yi datti.
Ok, shi Ka je yanzu.
To abin da za a yi yanzu.
Dan Allah ka tafi yanzu.
Amma Abubakar, a gyara da Allah. Ba kyau.
Oh man.
Wannan su ne takardun da muke bincike a kai na tsohon mai gidanmu kafin a canza mai aiki.
Okay. Okay. That's very good. Na ga kamar ma kuna da sabon case. Wannan kamar sabon case ne. Ina kuka tsaya daga nan?
Mun tsaya da bincike ne daga gidan Alhaji Umar.
Okay. Me da me kuka samu a binciken da kuka je kuka yi?
Mun samu takalmi ne da hula, amma shi mai laifin ba mu same shi ba, ya haura katanga.
Okay, that's interesting. Kana nufin yanzu da hulan da takalman yanzu duk suna wajen ku?
Okay, sir.
Alright, alright. Za ka iya tafiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya nan. Insha Allah, za mu ci gaba da investigation. Thank you very much. Okay, bawan Allah, ina jin ka.
Dama na zo ne mu janye ƙaran da muka kawo na ɓatan abokina Abubakar. Jiya aka kira ni da daddare aka ce min an gan shi ya dawo. Ni ma haka da safe na gan shi, na je gidan na gan shi a gidan. To shine na zo in faɗa ma cewar mun janye wannan ƙaran da muka kawo.
Okay, sai dai a record da muke da shi, Bincike ya nuna da aka je gidan shi Alhaji Umar an tsinci takalma da hula wani mai laifi da ake zargin shi ya shigo gidan. To amma yanzu dai gaskiya ku ba ku da hurumin janye wannan karan, sai dai shi Alhaji Umar ɗin ne yake da hurumin ya janye wannan karan.
Ok, mu dama ba binciken gano mai hula da takalmi ne damuwar mu ba. Damuwar mu kawai a dakatar da binciken da ake yi na neman Abubakar, tunda Allah ya sa an riga an same shi.
Ba damuwa, za ka iya tafiya.
Okay. Thank you.
Alhaji, ba komai sa na ce ka zo, ina son ganin ka.
Na'am, Inspector.
Mun yi nasarar kama shi wanda muke zargin ya shiga gidanka ba tare da izinin ka ba.
Alhamdulillah.
Har kuma aka samu takalma da kuma hula nasa.
Na'am.
Eh, yanzu haka ma inda nake maka magana yana hannunmu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Inspector. Honey, kin ji? An kama wanda ya shiga mana gida har cikin kitchen.
Okay.
Honey, ya na ga kamar you are not happy about kama wannan mutumin.
Babu komai, babu komai, honey.
Corporal Musa, ka zo mana da suspect ɗin nan.